Kuma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun yi nasarar gayyato wasu manyan abokanan wanda za mu kasance da su a wannan dandali, ko kuma in ce a wannan mako. Kuma maudu'in da za mu duba shine wato illoli da kuma yacce za a bi a daƙile da al'umma da za a iya haifarwa nan gaba game da cin hanci da rashawa a matakin farko ma ƙasa-ƙasa, kafin ma a je a gwamnatancen ko kuma a wasu matakan. Ina tare da Umar Faruk Abdullahi da kuma Ibrahim Abubakar Misau. Barkanku da kasancewa a wannan dandali.
Barkanmu.
Madalla. Malam Faruk, idan na fara da kai, cin hanci, idan aka ce cin hanci da rashawa, abu ne wanda mutane ake ganin ma kamar ya zama ruwan dare ko kuma ya zama wata cuta ce ga al'umma ta ko'ina. Yanzu cin hanci ba wai sai ma'aikacin gwamnati ba ko kuma kana riƙe da wani matsayi za ka iya cin hanci. A ko'ina yanzu cin hanci yana faruwa tun a matakin ƙasa kamar yadda na faɗa, wato tun ma ga yara, iyaye a gida da kuma a anguwa. Mutane suna ganin kamar mu musamman arewacin ƙasar nan, Hausa, Fulani, muna da ɗabi'a ko kuma al'ada ta kyautatawa da ihsani. Misali, idan an baka abu ka kai ma wani ko kyauta ko wani abu, idan ya je shi ma kan ɗauki wani abu ya baka, yana da kyau. Amma kuma akwai abubuwa yanzu wanda da dama cin hanci ya shiga a ciki. Shin shi ma irin wannan zamantakewan yanda in sai ka ba da wani abu za ka samu, ko ga budurwa, in kai kuna neman budurwa da wani wanda ya fi bayarwa shi ya fi wannan, shi ma cin hanci ne, ko kuma akwai bambanci da cin hanci da Bature ya bawa kalmar ta corruption a yanzu?
To gaskiya yadda ka yi jawabi, gaskiya cin hanci ne wanda in kana da budurwa, wanda ya fi kyautatawa ita take kula, take yawan kula da shi. To gaskiya mu ko lokacin da Turawa suka zo ƙasarmu Najeriya, arewacin Najeriya, sun same mu da addininmu kuma sun same mu da gaskiyarmu. A lokacin da suka zo, ai in ka duba arewacin Najeriya muna kyautata ma juna, kuma da suka zo suka same mu sun yaba da tabi'armu, sun yaba da halayenmu, kuma sun ji daɗi da suka zo suka same mu haka. To amma daga baya sai suka zo suka sa waɗansu munafunci tattare da al'ummarmu ta arewa, suka ɗauko tabi'ansu marasa kyau na ɓangarensu suka tusa ma mutanen al'ummarmu don su ɓata al'ummarmu na arewa. Tunda kaga a lokacin da suka zo sun same mu da addininmu da kyautatawanmu da abubuwan dai da muke wanda a tsari ne wanda na zaman zamantakewa na rayuwa. To bayan suka zo suka same mu da irin wannan halayen na mutunci, suka zo su kuma suka tusa mana wannan halaye na rashin mutunci kuma da cin hanci da rashawa. Bayan tafiyansu sai abun ana tunani da abun ba zai tasiri ba. To yanzu sai ake ganin abun tasirin da yake yi ya wuce yadda ake tunani. Tunda haka arewacin Najeriya ita kaɗai ne aka san da gaskiya. Yanzu abun yanzu ya shafi arewacin Najeriya ma, ba ma kudu ba. Abun ya zo arewacin Najeriya, yanzu ba gaskiya a ƙasa. Wanda kuma kaga a ƙasa dai ta al'umma ba ya kamata ce an zauna da rashin gaskiya ba kuma da corruption shi ne yake kawo lalacewan ƙasa, lalacewan al'umma, wanda za ka ga annoba kala-kala ke faruwa da al'umma. Kuma ga wannan abun bai dace ba, ya kamata a ce iyaye da sarakuna da malamai su tashi su yi faɗakar da wannan abun, su yi Allah wadar da wannan abun, su nuna fushinsu a wannan abun, saboda ba a zo aka same mu da wannan halin ba. Me yasa za mu ɗauki wannan halin? Haka a wannan wurin ya kamata ce shugabanni su tashi tsaye su nuna ma yaransu wannan abun da ake yanzu ba abu ba ne da zai kawo ci gaba a ƙasarmu ba. Kar a kuskura a yi amfani da shi, kuma kar yara su kuskura ce za su ɗauko wannan tabi'an, saboda in suka ɗauko wannan tabi'an ba abu ba ne da zai haifar da kyau a ƙasa tamu ta arewaci kuma da gaba ɗaya Najeriya.
Malam Ibrahim Abubakar, idan na dawo gare ka, ka ji taƙaitaccen bayani da ya yi game da wannan maudu'i da muka ɗauko, wato na cin hanci. Mun yi magana akan zamantakewa ta al'ummar mu tun a da, kyautatawa da muke da ita a al'adance da kuma addini wanda za a ga ihsani ne. Zan sake maka tambayan nan ko kuma za ka sake ƙarin bayani game da abin da ya faɗa. Shin wannan kyautatawan wanda idan aka bani abu in kawo maka, saboda farin ciki da jin daɗi da wannan sai ka ɗauka wani abu ka bani, ko ba a cikin shi ba dai, saboda kamar ihsani zan ce maka. Da kuma ba zan manta ba, ni kaina ta taɓa faruwa da ni. A da idan ka ga yarinya kana so, Abu na farko da za a fara yi, akwai abin da ake kira toci. Za a baka ka je ka kai mata wani ɗan sabulu, wani abu dai na kyautata haka, ta san cewa kana son ta. Kuma wannan abun yana tasiri. Sai aka waye gari a yau wanda ya fi bayarwa ko kuma wanda ya fi yake da shi, wanda ake gani yana da shi, shi zai fi tasiri a game da wannan, ko da aure yake nema shi zai ɗauka. Shin wannan abun, idan mun ce zamantakewa ne, kyautatawa ne, idan ba ka yi ba za a zage ka. Idan ka kai wa mutum abu bai baka wani abu, kana dawowa wajen abokananka za ka ce wani na kai mishi kaza ko na kai mishi abu kaza. Shin ka ga wannan abun ya zama kamar cin hanci ne? Idan da a ce kyautatawa ne kawai, idan bai bayar ba za ka ce a bai da shi ne ko kuma bai yi niyya ba, za ka damu ba. Amma yanzu ya kasance ya zama kamar dole sai ka bayar. Shin shi ma cin hancin ne ko kuma dai?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga farko dai ya kamata mu gane cewa menene kyautatawa kuma menene cin hanci. Abu ne guda biyu. Kyautatawa kamar yadda ka faɗa shine yanzu an baka sako aka ce ka kai ma wani. Da ka kai mishi, jin daɗin wannan abun sai ya ɗauki tukuici na wannan saƙon da ka kawo sai ya baka. Akwai abu guda biyu, shine na farko ba a sa kuɗi ba. Kai wanda aka baka ba a ce ga kuɗin da aka baka an biya ka ladan ka kai ma wane abu kazan nan ba. Idan aka riga da aka biya ka kuɗin aikan da za ka kai wannan, to idan ka je bai halatta ka karɓi komai ba. Saboda akwai hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya naɗa kwamitin zakka, sai ba wani sahabi saboda yanda yake da ƙoƙari sosai. To da aka je tattaro zakka ya kawo, sai ya kawo zakka ya ce wannan ga zakka ne, wannan kuma nawa ne. Sai Manzon Allah sai ya hau minbari sai yake cewa mutum ya zauna a gidan ubansa mana ya gani ko za a kawo wani a bashi. So saboda Manzon Allah ya riga da ya ɗauke shi aiki ne, kuma a cikin wanda ake ba su zakka akwai wanda suke aiki wa zakka. So kaga an riga da an biya shi wannan kuɗin da aka ɗauka na cewa eh, an ɗauke shi aiki, an biya shi kuɗi. Wannan ba ihsani ba.
Wannan bai halatta a bashi.
Yawwa. Amma akwai wanda zaka samu cewa yanzu an kawo Manzon Allah kyauta, sai ya ɗauki tukuici sai ya bayar. Lokacin da aka je akwai sarakunan, me yake da suna, manyan ƙasashen nan, ba zan iya tuna wani suna wani sarki ba ne, wanda da aka kai mishi tallan musulunci, ya ce kai, ya yarda cewa eh, annabin annabin gaske ne, amma shi ba zai bi ba. To amma sai ya ɗauki kyauta da waye sai ya ba wa Manzon Allah cewa tukuicin wannan saƙon da aka kawo mishi. To Manzon Allah ya karɓa. To saboda haka abin da za mu duba shine an biya ka kai wannan aikin ne ko kuma dai kawai ka yi shi ne out of will ɗinka, wanda ko da a ce baka nan wani ma zai yi.
Ka gani yanzu kamar suna bayarwa ne saboda gobe in aka baka kai sauri ka kawo mashi ko kuma kar ka rage wani abu daga ciki.
Tabbas haka ne. Kuma ka san sau da yawa yanzu misali a ofisoshi na gwamnati shine kamar mutum a ɗauke shi aiki ne. Gwamnati ta ɗauke shi ta sa mishi albashi. So amma sai ka ga idan ya yi ma wani ihsani yana jiran ya bashi wani abu. So kaga wannan bashi wani abun da aka yi zai sa gobe idan wancan ya zo, ko da a ce ya karya wani doka, zai sa a ɗaga kai kawai sai a ɗauke ta kawai sai a ce a wannan ai ya wuce namu ne, saboda ya bashi wani abu ya ɗan ji daɗi. To shi yasa Manzon Allah ya hana wancan wanda ya yi wannan a can baya, tun a can baya ya kwaɓe shi, balanta kafin ma a zo ga yanzu.
Na'am. Malam Umar Faruk Abdullahi, idan na dawo gare ka, wannan abu da muke tattaunawa dai na cin hanci da rashawa, tun a ƙasa-ƙasa kafin ma a je sama ko a gwamnatance ko wani abu. Duk wannan al'umma da muke yi irin wannan cin hanci da rashawa ɗin, daga gidaje muke fitowa, kuma kowa yana da, akwai iyaye. Mutane suna ganin akwai rawar da iyaye ya kamata su taka game da rage wannan abu na cin hanci da rashawa. Wasu ma suna ganin a'a, abun ya ta'allaka a gwamnati ne ko kuma malamai. Su waye suke da ruwa da tsaki da ya kamata su taka rawa wajen ganin an daƙile wannan annoba da take damun mu?
To, alhamdulillah, wato gwamnati dai an san al'umma ce. Kuma al'umma ba za a jagoranci al'umma ba sai a cikin al'umma an fito da mutum ɗaya wanda aka yarda da shi. To wannan da aka yarda da shi ya jagoranci wannan al'umma, ya kamata a ce wannan shi mutumin shi ne zai tashi ya yi faɗa, ya tashi ya nuna fushinsa akan abubuwan da suke faruwa.
To amma gunda matsalan take faruwa, wannan da aka ba da jagoranci shi ne kuma yake kawo irin waɗannan halayya, yake haddasa irin waɗannan abubuwan. Daga baya in mutane sun ga abun da yake yi ya wuce gona da iri, suka fito suka nuna fushinsu ko zanga-zanga, sai ya zo ya nuna ai ba haka abun yake tafiya ba. To haka a irin waɗannan tafiyan da ake yi ta ƙasar nan Najeriya ko kuma duniya ma gaba ɗaya, yana da wahala a samu maganin irin wannan abubuwan, saboda za ka ga na gaba da kai na yi kuma yana sha. To a lokacin da kai ma aka kawo ma a kasa, haka kai ma za ka yi kwaɗayi da kai ma ka yi yanda yake yi, ka koyi irin munafuncin ko kuma irin cin hanci da rashawan da ake yi a ƙasan naka. To haka gaskiya abu ne wanda yake da hatsari, wanda ya kamata a ce shugaba wanda yake jagoranta al'umma ya fito ya yi watsi da wannan, ya cire shi a ransa, ya riƙe mutanensa hakki da gaskiya, ya yi aiki wanda aka ba shi ya yi. Ba wai ya fito ya ringa abubuwa ko kuma ya ringa ganin al'ummansa suna yin abubuwan da bai dace ba. Don misali, ko shi baya yi, in ya ga al'umma suna yi, har tamkan kamar shi ne yake, saboda da saninsa ake wannan abubuwan. So ya kamata a ce iyaye sun fito sun yi nuna fushinsu akan wannan abun, saboda su ne suke da hakkin kula da yara a gida da waɗansu abubuwa. So ya kamata a ce sun fito sun yi watsi da wannan abun, kuma sun nuna ma yaransu wannan tabiyan da aka ɗauka ba tabiya ba ne. So a nan gaskiya su ma suna da gaskiya hanya wanda za su tashi a ce sun taka rawan gani a ƙasansu, a unguwanninsu, wanda su yi Allah wadar da wannan abun, kuma su nuna ma yaransu ga hanyar gaskiya, wancan abun da ake yi gaskiya ba gaskiya ba, saboda ba zai haifar da alheri ba.
Malam Ibrahim Abubakar, idan na dawo gare ka, ya yi maganan jagorori waɗanda kamar kusan su ne da iyaye, amma dai su ne gaba-gaba wanda ake ba su mukamai ko kuma wani matsayi na jagorancin al'umma. Akwai wani wanda yake maganan cewa idan ka ga yanda mutane suke taruwa game da ko a local government haka, a ƙaramar hukuma, za ka ga ko ciyaman ko wani babba da wanda yake da matsayi ko kansila, in ka ga al'umma sun kai guda 10 ko 20 a ƙofar gidansu, sun zo suna neman wani taimako ko suna son su yi magana da shi, a cikinsu zai wahala ka samu mutum biyu wanda suka zo da damuwa ta al'umma baki ɗaya. Kowa damuwansa ne ya zo da ita ta gidansa ko ta cikinsa. Shin sannan kuma in ka je makarantu ka ga irin badakala da kuma wasu cin hanci da abubuwa da suke faruwa a makarantu, inda nan ne ya kamata in yaro ya bar gidan iyaye, na biyu makaranta ne inda ya kamata ya koyi tarbiyya mai kyau. Malamai wasu daga cikinsu suna ba da gudunmawa wajen ci gaba da cin hanci da rashawa da ɗalibai don ba da wani abu ko kai makin, ko kuma wasu ma ana zargin cewa musamman mata ma sukan nemi mata domin biyan wasu bukatunsu, ana ba da cin hanci na kuɗi, ana ba da na jiki.
Tabbas.
Shin idan mutane suka tafi da irin wannan rayuwa, wani irin matasa ne za a haifar? Ko kuma an ce yara manyan gobe su ne gaba. Ta wani irin matasa ne za a haifar zuwa nan gaba?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Kaga magana na farko tukunna shine tarbiyyar al'umma yana kamar malaman tarbiyya sun kasa tarbiyya kashi uku ne. Yakan fara daga gida, makaranta da kuma society. So waɗannan idan har ya kasance cewa an kasa samun ɗaya, idan ya ɓaci, to dukansu za su ɓaci. Na farko gida, tun daga farko tukunna kai kafin ka auro uwar yaron, ya take? Mutumiyar kirki ne ko kuma wata tsohuwar kulaki ce ka je ka ɗauko ta? So bayan nan ka ɗauko ta, yaya gidansu yake? Ita kaɗai ne? Gidansu ya yake? Saboda duk yadda ka ɗauko mutum daga wani gida, dole akwai tsatson wannan gidan sai ya zo a gidanka. Daga nan sai ka duba wani irin area kake, wasu mutane suke kewaye da kai, mutanen kirki ne ko mutanen banza ne? Yanzu misali, akwai garuruwan da idan ka je akwai anguwan da kawai an san maka, an san anguwan tantiran 'yan iska ne. So kaga duk wanda ya ɗauki kanshi ya kai wannan, to definitely yana kai musu ne ya ce to ga waɗannan shi ma ku ɓata su. Sai makaranta. Makaranta inda za ka kai mutum ya ɗauki tarbiyya. Makaranta yana ɗaukan masallatayya da coci da kuma dai duk inda ake ba da wani tarbiyya na addini ko na rayuwa. So yanzu mu ɗauki gidan. Tun daga gida yanzu, tun daga gida ne ma ake koya mutum, ake koya ma yaro cin hanci da rashawa. Eh, tun daga farko tukun da zai ma tashi, idan zai tashi ji alƙawarin da maman shi ko baban shi yake mishi duk ƙarya ne. Za a ce mishi za a saya mishi kaza idan yayi kaza, amma ba za a kawo ba. Ko kuma a ce zo ka karɓi kaza, sai ya zo sai a daka shi. Misali, Sai kaga an ce, "Wane, ka zo ka karɓa kaza," ba da niyyar a bashin bane, sai a kira shi.
Kama shi.
Yawwa, sai a samu a kama shi. To tun daga nan ya fara shiga kwakwalwar shi cewa fa to idan kana son kaza fa sai dai ka yi ƙarya. Zai tafi makaranta, nawa ne an bashi kuɗin break? ₦10 misali ko ₦50, tunda yanzu yanayin rayuwa ya yi tsada, ₦50. Sai ya tafi da shi. To dai yana son ya ƙara samun wani 50, ya ga wani abun da ake sayarwa ₦100 a makaranta. Gobe sai ya dawo ya ce, "Baba, ba ni da fensir." Sai ya gaya maman shi. Maman shi ita ma tana so ta ɗan ƙara wani abu, sai ta ce, "To wani fa bashi da fensir da littafi." Sai a bata kuɗin fensir da littafi, sai ya karɓi kuɗin fensir ɗin, sai ya je shi ya ci wannan abun da yake so. Kaga tun daga nan ya fara samun gangara, ga fa yanda ake samu, yanda ake bi ake samun kuɗi. Tun daga gida kenan. Ya fita anguwa, ya fita anguwa, sai ya kalla cewa duk anguwan ma su ma haka suke, babu wanda yake aikin gaskiya. Eh mana, ya ga to an haɗa masallaci ne, an kira sallah, an haɗa taimako, za a sayi fetur misali, an haɗa 10,000. Sai ga cewa kafin kwanaki kaɗan kuɗi ya ƙare. Ina kuɗi ya tafi? A rasa inda ya tafi. Anguwa babu ba aminci. Makaranta, ya je makaranta, malamin su bai zo ba sai ƙarfe 10. Mutumin da aka ce ya zo shi tun ƙarfe 8 ya koyar da su, bai koyar da su abin da ya dace ba, sai ya koyar da su wani abu daban. Yana nuna musu cewa eh, kaza da kaza da kaza, yana nuna musu, yana sa musu son kuɗi ma a ransu. Eh, ko yana karantar da su wani abu da bai dace ba. To kaga tun daga nan, in ana son tarbiyya ya gyaru na al'umma, dole sai an fara da grassroots. Lalacewan al'ummar mu nan bai kai lalacewar lokacin da aka turo manzon Allah. An turo shi a cikin mutanen da babu mutum ɗaya mutumin kirki, duk mutanen banza ne. Amma daga ina aka fara? Idan muna so mu gyara, dole sai mun bi abin da ya faru a baya. Dole mu gani ya yayi ya bi gyara su, bi yayi ya bi gida gida. Kaga an koma gida kenan, gida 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 aka bi kafin tukuna sai aka fara bi anguwa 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 anguwa, kafin tukuna sai aka watsa shi gaba ɗaya. Amma yanzu idan muka ce wai mun bar shi iya shugabanni ne, eh, shugaba ya fi kowa ƙarfi wanda zai ce yau a daina kaza. To amma su ma shugabannin ya suke? Mu mabiyan mu ma ya muke?
Musamman a kwana-kwanan nan akwai iyaye mata waɗanda aka cin hanci da rashawa, ake zargin su da cin hanci da rashawa, waɗanda wajen mata guda 10 ko fiye da, wanda an ba su mukamai, manya-manyan mukamai a ƙasar nan. Ana ganin kamar mata, kamar gwamnatin da ta shuɗe waccan tana maganar za ta ba su wani percentage, 35% ne ko 30% ne ga mukamai na Najeriya. So abubuwan suna tafiya haka haka, ga wannan sai aka same su da wajen guda 10 ana zargin su da wata badakala. So kaga wanda su ne kamata a ce su ba da tarbiyya, don mace kusan ita ce tarbiyya ta al'umma baki ɗaya ma. Sai ga abin da yake faruwa a gwamnatin can ma.
Na'am. Ka san wasu sukan ɗauka cewa abin da Allah ya yi bai daidai ba. Da yake cewa kowa a cikin namiji da mace kowa ya ba su aikinsu. Sai suke ganin a'a, wannan aikin da aka ba wa namiji da mace, mace ma za ta iya aikin namiji.
Abin da Turawa suke cewa.
Yawwa. So ka ga idan aka ɗauko wannan aka saka su a faifai, sai a ga ce a'a, to ya aka yi yanzu mace kuma da aka santa da ita ne mai bada tarbiyya, ko kuma da yanzu ita ne mai bada tarbiyya, ita kuma take lalata tarbiyyan yanzu? Ka gane? Kowa ya zauna ya play role ɗin shi, haka za mu ciyar da al'umma gaba. Amma idan aka ce wai yau ni sai na koma kai, kai sai ka koma ni, an samu barangadama, ba za a haifar da ɗa mai ido ba. Nake ji idan da a ce akwai wani survey da aka yi, saboda duba na akwai tambayan da aka tambayi wani malami, ake ce mishi da iyayensu ba su yi karatu ba. So amma ya aka yi suka yi producing mutane irinsu? Amma yanzu iyayen yanzu sai ka samu mutum ya kai matsayin professor, mace kai ta kai matsayin professor, amma ɗanta yana da shaye-shaye. Shi ne sai ke cewa da aikin mutum uku, mutum biyu kawai take yi mata mace, aikin miji da aikin ɗanta. Idan kafin miji zai tashi ya samu cewa an gama komai a gida, in ya tashi kawai karyawa zai ya fita. Ɗa ma zai tashi ya samu an gama komai, an gama abinci, an gama komai, an wanke uniform ɗin shi, an ajiye, an goge. Yana tashi kawai za a ɗauko jakan shi ne da komai a sa mishi uniform a bashi ya tafi. To yanzu kuma fa, yanzu kuma suna gogayya ne da namijin cewa wajen waye zai riga wani fita wajen aiki.
Tarbiyya ta
To kaga an salwantar da wancan responsibility na mace kenan. Alal haƙiƙa dole in muna son gyara, dole wannan tsarin da muka ce dai tsarin mutanen da ne, tsarin musuluncin nan.
Malam Umar Faruk Abdullahi, ka ji dogon sharhi ne game da wannan cin hanci da dai muke tattauna a kai ga matasa da kuma al'umma baki ɗaya. Matasa da dama yanzu, duba game da an ce wai inda sanuwar gaba ta sha ruwa, nan da baya take sha.
Gaskiya ne.
Suna kamar matasan yanzu suna hangen abin da yake faruwa a gwamnatance game da ma'aikata ko kuma 'yan siyasa, wanda za ka ga wasu da dama sun yi karatu da ma waɗanda ba su yi karatun ba, wasu suna tunanin ba ma kowace sana'a zan iya yi ba saboda sana'a kaza an fi samu. Wani kuma yana tunanin aiki kaza ya fi son ya samu aiki a wuri kaza, a wuri kaza, saboda me? Ba wai don ya kawo wani gyara a wurin, a'a, da zumman cewa shi ma ya samu ya tara kamar yadda wane ya tara, yadda wane ya ga yana wawurowa, shi ma haka ya samu ya wawura. Idan aka tafi a haka, wani irin al'umma za mu, wani irin yanayi za mu tsinci kanmu a wannan ƙasa?
A gaskiya in aka ce za a tafi haka, wato za a tsinci al'umma a cikin wani yanayi. Ko Turawan da suka zo suke alfahari sun wayar da mu, ai in ka duba yanzu irin rayuwar da suke yi ba irin rayuwar ma muke yi ba. Kuma mu mun ɗauka kuma irin rayuwarsu muke yi, kuma ba haka ake
Kuma an ce Najeriya ne aka fi practicing addini na kowanne addinai guda biyu da muke da su. An ce a Najeriya ne kaɗai za ka gani inda iyaye suka isa da yaransu 100%, wanda baka in duk abin da ka ce ma ɗanka zai yi. Sannan kuma nan ne ake karatun Alƙur'ani, ake sauran waɗansu addinai.
Wato wannan da aka faɗa ka sanin da ne, amma sanin yanzu abubuwan duk sun lalace. Yanzu ya kai matakin da wanda suke ma iya ma su ba da shawara a ƙasan ba su iya fito su ba da shawara saboda lalace al'amari. Kamar yadda ka yi jawabi ne, za ka ga matasa sun tashi da kwaɗayin su yi aiki bayan sun gama karatu. To amma gidan nan da suka tashi, a kulliyomi iyayen suna nuna masu, kai fa in ba CBN ba, ba wani aiki da za ka yi. Kai fa in ba wai likita ba, ba wani aiki da za ka yi. Ana tusa ma matasa ra'ayi tun kafin su tashi su san wani irin aiki ya kamata ce za su yi, ko kuma tun kafin a ce su sun faɗa ayyukokin da za su yi na rayuwa. Za ka ga iyaye sun nuna masu, a'a, wani yaron zai iya tashi a gida, za ka ga gidansu, gidansu masu kuɗi ne, amma zai tashi da niyyan shi kafinta yake so, ko kuma shi aikin tuƙi yake so.
Sai ka taɓa ganin wanda ya kuɗi da abu kaza?
To a lokacin da za ka ga iyayen suke zagin yara, za su ce, kai baka san me yake tafiya, kai kaza kaza, baka son ka yi rayuwa iri na, baka so ka yi kaza, baka so ka sayi mota kaza. Ai in kana so ka yi rayuwa, kana so ka ji daɗi, wannan abin da yake a ranka, ai ba zai iya samo ma wadatar rayuwa ba. Ga CBN, ga ma'aikatu na gwamnati gunda za a biya ka maƙudan kuɗi, a yi gadin ka, a yi komai. To a lokacin nan tun yaron shi abun baya ransa, za ka ga har ya zamanto abun yana ransa, saboda zai duba irin yanayin da iyayensa suke rayuwa, ga mai gadi, ga mai guga, ba wani aiki da suke, abinci ma dafa masu ake, komai ma yi masu ake yi. Za ka ga a lokacin yaro shi ma zai tashi da kwaɗayin yadda ake ma iyayensa, haka za a mai. To ka ga irin waɗannan abubuwan ne yake sa waɗansu matasa ko sun gama karatu, za ka ga in ba wurin da aka kwaɗaita musu tun daga wuri ba, ko kuma wurin da hankalinsu ya karkata, ba za su iya yin wani aiki a gwamnati ba. Za ka ga an bar matasa su ala dole sai nan zan yi, sai nan zan yi. To ka ga irin waɗannan abubuwan ne yake kawo waɗansu
Kuma kamar hakan ma zai ƙara cewa dan in yana da hali ya san cewa sai an ba da cin hanci a samu irin wannan aiki. Ko nawa ne zai iya bayarwa in har yana da shi, saboda me? Kaga ta nan ma an ƙara ɗabbaka cin hancin.
To kaga a nan zai duba, zai yi iyakin ƙoƙari da kuɗinsa ko da kuɗin mahaifiyansa, zai yi iyakin da zai yi don a bashi aikin nan. Kaga a nan wannan cin hanci da rashawa ya shigo. To a gaskiya wato muna rayuwa ne a nan Najeriya namu wanda Turawan ma yanzu mamakin mu suke yi, saboda ba mu ma kwaikwayon su. Yanzu mu muna yin waɗansu abubuwa wanda baya tsarin addini, baya tsarin ma dokan ƙasanmu. Saboda in ka duba doka, tsarin addini ai ya nuna mana hanya mai gaskiya.
Ina zuwa, Antony Blinken ko waye ne, sakataren gwamnatin Amurka ne ko ina ne?
US Secretary
US Secretary.
Ka san ya kawo ziyara last?
Last week ba?
Kamar kaga akwai ƙasashen da ma za ka ga sun ce, kamar wanda ya kawo ziyara baya bayan nan na sakataren gwamnatin Amurka, ya nuna cewa mutane ana son a sa hannun jari a Najeriya, amma me suna ganin cewa sai an yaƙi wannan cin hanci da rashawa ɗin kafin har ma su iya sa hannun jari domin abun da tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa.
Eh, to ai ya zo kasanmu nan, da ya ziyarci kasanmu nan kuma ya ayyana abin da suke so su yi, kuma ya sake duba yadda kasanmu ta lalace gaba ɗaya, yake mana faɗa lalle sai an gyara abun nan. To mene za a gyara? Abu ne wanda shugabanninmu sun sani. Wannan abubuwan duk da suke faruwa sun san da irin wannan abubuwan. Kuma su ne ya kamata ce sun fito sun yaƙi wannan abun tun kafin a ce matasa su ma su girma da wannan halin, a samu ƙasa gaba ɗaya ta rugujewa. Saboda yanzu in ka duba yawanci wayansu farfesoshi masu ilimi suna analysis, nan gaba Najeriya za ta shiga wani juya hali wanda ba a san ma ina ake fuskanta ba. Saboda an fara gani gwamnatin na yaushe yaushe ta zo, abubuwa, hawan farashin abubuwa sai tashiwa yake, wanda ba a san me ma yake kawo irin waɗannan abubuwa. Amma su shugabannin sun sani kuma sun kasa su fito su yi addressing al'umma akan abubuwan da yake faruwa. Kowa in ya tashi a ma'aikatan da aka bashi ko makamin da aka bashi, shi dai ya samu ya ɗiba kuɗi ya kai yaransa waɗansu ƙasashen waje su je su koyo wata tarbiyya daban, wanda in sun dawo nan su ga rayuwan ba ɗaya ba ne. Za ka ga a lokacin za su ƙyamaci aiki ma, yin aiki, suna kwaɗayin su koma ƙasan da suka yi rayuwa. To haka duk irin wayannan abubuwan abu ne wanda ya kamata a ce shugabanni su zo a haɗa kai. In ma an riƙe wayansu abubuwa a zuciya ne wanda ba za a iya yafe ma juna ba, wannan lokaci ne da za a yafe ma juna. Wayansu abubuwa duk wanda ya san ya yi laifi ya zo a haɗa kai da shi, in ya san ba zai sake ba, a zo a tattauna don a samu ci gaban ƙasa. Don wannan abin da ake gani ba wai ya shafi mutum ɗaya ba ne, ya shafi al'umma ne sama da miliyan 200 da wani abu. Kuma ba za a bar shi yana tafiya haka ba saboda tsirarun mutane su sun nuna eh lalle lalle ga yanda za a tafi da kasan ba. Tunda kaga kasa ne ta matasa wanda ake alfahari da ita. Kaga matasa kuma su ma kar su yadda su ga wannan abun da ake yi nan su ɗauki halayen nan. Don in suka ɗauki halayen nan, abu ne da zai zo ya ci al'umma gaba ɗaya a ƙasa.
So madalla, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Maza a Dandali, inda muka tattauna da Umar Faruk Abdullahi da kuma Ibrahim Abubakar Misau. Ba don mun gajiya ba, sai don lokaci ke ɗaga mana hannu. Ku ci gaba da kasancewa tashar Farin Wata Sha Kallo. Mu haɗu a wani makon.